A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, wato abin tausayi shine rashin iliminku ya sa ana juya ku kamar yadda ake juya aya a cikin masaki. Shugabanci Alƙur'ani shine shugabanci tauhidi, kuma babu abin da ya bayyana shugabanci da yadda ake yin sa da sharuɗa wanda ya fi wahayi. Kuma ku tuna cewa fa wannan shine abin da muka fara yi tsakaninmu da mu da Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da muke cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam. Alastu bi rabbikum, muka ce qalu bala. Yace to shahidna, muka ce shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilu. An ce babu wani sahabi wanda ya tafsiri wanda yake shine ingantaccen tafsiri akan wannan aya banda Ubay ibn Ka'ab. Ku je ku karanta tafsirin shi, me ya ce? Allah subhanahu wata'ala ya taɓa abin na saba alƙawarinsa a lokacin da musulmi ke cikin wahala ko kuma bayinsa bai aika musu da manzo ba. Ku fara daga Annabi Nuhu alaihi salam. Ya sunan shi a cikin Bible an ce Nuhu ai kuka ake nufi, kuka ke gare shi don saboda jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a rayuwarsa mutanensa suka san cewa ba shakka in ya zama shugaba shine mutumin kirki kuma ba za a sha wahala ba. Yan uwana musulmi, yan boko kuna cewa ba su san addini ba, wallahi ƙarya kuke yi. Ba duka suka san addini ba dan ba a koya masu addini ba. Amma kaɗan daga cikinsu wanda suka tashi a abin a gado sun san addini kuma suna kuma da sana'a wadda ta bayyana ta a cikin Alƙur'ani, to ba ku san su kan addinin musulunci. Ni ba ku sana sunana Dr. Sani Salihu Musa, ba ku so na. Dan saboda mi? Na san addinin nan wanda yake babu wani wanda zai ci ya fi ka sanin addinin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk ɗaya muke. Kurin kai abin da yake a wannan lokacin shine yake wajibi a kanka, abin da ba wajibi a kanka kada ka yi shi. Duk suna sallar juma'a, yaushe suke yin ta? Ga littafi ku je ku karanta. Ku fara daga na Mawardi a kama sultaniya yadda ake shugabanci in ba ku fahimci Alƙur'ani ba. To ga littafi na Dr. Muhammadu Yusufu Musa, Nizamul Hikimi fil Islam. Ku je ku karanta shi ku gani. Ya zaɓi malamai guda 9 ko guda 10, duk ya faɗi abin da suka ce game da zaɓen shugaba. Da wuya za ka ga littafi wanda ya ambaci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 5 kafin ya bar duniya. Da wuya ka samu cewa ba shakka Abubakar shine shugaba ba wani ba, kuma ya ce Allah da manzo sun ƙi yarda sai Abubakar. Sahabbai da suka zo suka ce i ba gaskiya, wannan gaskiya ita ce. Abubakar ya masa shugabanci na sallah, manzo Allah ma ya bi shi, me yasa ba za mu bi sai da na Abubakar ba a shugabanci? Ai ba masallaci ne ba. To ku me kuke yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkyabbashi wanda ya sa da rawaninsa mala'ika Jibrilu ya sa ma sayyidina Abubakar Siddiq. Ku me kuke ya shugabannin ku suke? Wa taɓa sallah? Gaya mani lima, gaya mani shugaba tun da musulunci ya shigo Najeriya wanda yake jagoran sallah. Na ga a cikin Twitter sarki, wani sarkin Kano ba shi ne yake limancin ba. Kuma duk masallatan duniya wa da shugaba ne ke sallah. To wallahi hukuma ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a son sanin gaskiya, kuma sai mun fiɗe ta. Ba abin da muke nan ba yanzu sai shiga kabari. Assalamu alaikum.